Zazzafar martanin fitaccen mawaƙin ƙasar Hausa nan, wato Hamisu Breaker, kan batun Rakiya Musa, inda wasu ke zargin akan shine saurayin da take batu a kai. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri a wannan tasha namu mai albarka ke zaƙulo muku sahihun labarai dangane da wainar da ake toyawa a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood da ma al'amura da suka shafi mawaƙan ƙasar Hausa. Ga mai bibiyar al'amuran da suke faruwa a yau ya kwana da sanin cewa a yanzu ba wani topic da ke trending akan social media da ya wuce furucin Rakiya Musa wanda ta yi a tattaunawar da ta yi da Hadiza Gabon, inda ta bata labarin soyayya da kuma irin, ko kuma in ce wahalar da ta sha a soyayya, inda ta ambaci saurayin nata a matsayin mawaƙi wanda bayan ya samu ɗaukaka ya kuma guje ta. Babu shakka furuci, ko kuma in ce mutane da dama sun tofa albarkacin bakinsu dangane da waye wannan mawaƙi, inda da dama suke alakanta wannan mawaƙin da Hamisu Breaker. A ƙarshe dai Hamisu Breaker ya fito ya kuma tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan al'amari. A cewar fitaccen mawaƙin ƙasar Hausar, wato Hamisu Breaker, ya ce tabbas akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Rakiya Musa, amma alaƙa ba irin ta soyayya ba. A cewarsa ba shi bane wannan saurayi da take ambata. Babu shakka fitaccen mawaƙin ya yi zazzafar martani ga masoya, ko kuma in ce mabiya da suke ta tofa albarkacin bakinsa a dandalin sada zumunta, inda wasu ma suke zaginsa, suke ganin kamar shi ne amma ya yaudare ta, inda dai daga ƙarshe fitaccen mawaƙin ya sanarwa duniya cewa ba shi bane wannan mawaƙi da ita Rakiya take ambata, inda kuma har izuwa, ko in ce har izuwa halin wannan lokaci da muke kawo muku labari, ita Rakiyar dai ba ta sanarwa duniya waye asalin wannan saurayi da take magana a kansa ba, duk da doka ne na aikin jarida a yayin tattaunawa ba a furta sunan mutum. Hakan ne ma ya sa a yayin tattaunawarta da Hadiza Gabon, Hadiza Gabon ɗin bata buƙaci sanin ko kuma ta ambaci sunan shi wannan mawaƙin ba. Amma idan hali ya yi, ko kuma idan ita Rakiyar ta fito ta furta waye, kai tsaye tashar mu za ta kawo muku wannan labari kai tsaye. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu, kar ku manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da.